Arama, ba ni Qur'ani.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك.
Ni ban gaya muku ina da taskokin arziki ba. Talakawa da kuka ce sun shiga cikin addini na, Annabi Nuhu yake gaya musu. Wannan talakawa da kuka ce sun shiga addini nan don ba su da kuɗi, a'a, ba ni ne nake ba ma mutum arziki ba, Allah ke sakawa. Yanzu Allah ya san matan gwamna a cikin wannan taro ɗalibai. Allah ya san matan kwamishina a cikin wannan ɗalibai. Allah ya san matan hakimi ko matan sarki a cikin wannan ɗalibai. Allah ya san menene wanda kuke tare a nan, wani ɗa za ta haifa, shin zai zama wani iri ne a ƙasar Najeriya, ko shin me zai zama a ƙasar Afirka, shin me zai zama a duniya. Allah yanzu kuna zaune amma ku ba ku san menene 'ya'yan nan da suke zaune wannan gefen, ai 'yan mata ne, wannan gefen dama hagu matan aure ko? To yanzu 'yan matan aure, 'yan matan nan ba su yi aure ba. To yanzu Allah ya san abin da za su yi aure su haifa, ko ba haka ba ne? To sai ya ce musu, ni ban gaya muku ina da taskokin arziki ba, balle in ce wannan talakawa da suke bi na cewa ni ne zan ba su arziki don suna bi na ba su da kuɗi, zan ba su arziki kuma zan hana wani arziki. Arziki na Allah ne.
ولا أعلم الغيب.
Ni Nuhu ban gaya muku na san gaibu ba.
ولا ولا أقول إني ملك.
Sai abin da Allah ya sanar da ni. Kun ga annabawa su akwai abin da Allah zai sanar da su, ku ba za ku sani ba. Kun gane ko? Saboda haka sai ya ce musu, ni ban gaya muku cewa na san gaibu ba sai abin da Allah ya sanar da ni. In Allah ya sanar da ni abu ku ba ku sani ba, ku a wajen ku sai dai ku ce Allah ya sani da Annabi Nuhu.
Na'am.
Amma ku ba ku sani ba. To saboda haka ni ban gaya muku cewa ni wala a alamul gaiba, ni ban san gaibu ba.
Gaiba.
Me kuma?
ولا أقول إني ملك.
Kuma ni ban ce muku ni mala'iki ba ne daga sama.
ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا.
Allahu alam.
الله أعلم بما في أنفسهم.
Ya ce ni ban gaya muku cewa ni wato ni innan ni ne nake na san ilimin gaibiya sai abin da Allah ya sanar da ni. Kuma ni ban gaya muku ina da taskokin arziki ba. Kuma ni ban gaya muku ni mala'ika ba ne. Sa'annan ni kuma Allah shi Allahu a'lamu bima fi anfusihim ko?
Na'am.
Allah ya san abin da ke cikin zukatan waɗanda suka musulunta suke bi na don dukawa, don 'yan garuwa, don masu jima, don talakawa ba su da komai. Allah ya san abin da yake cikin zukatansu.
إني إذا لمن الظالمين.
Mutane Banu Rasid, me yasa kuke yin haka ne? Ai in na kori waɗannan don wai su talakawa, in na kore su yanzu masu kuɗi kam, yanzu matan mai kuɗi yanzu haka wata ma tana bacci.
Sosai ma.
Ana samu, amma ba kowane matan mai kuɗi ba ne zaka same ta ta zo makaranta. Ana samu suna zuwa makaranta a birane, kun gane? Amma ba kowane matan mai kuɗi ba ne take zuwa makaranta. Wata matan mai kuɗin saboda ta samu duniya, ga TV ƙato yana nan ƙato bango to bango, ga air condition, standing air condition yana nan, ready-made automatic mai kyau yana nan, ga wuta 24 hours yana nan yana fifita ta, tana cikin ni'ima. Wata sai ta ga kawai duniyan ta samu, lahirar ma za ta samu. Ba haka ba ne. In Saudi a yi hankali.
Gaskiya.
Ok, sorry, na daki garwa ko? To ba haka ba ne abun nan. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Muna so mu ma ƙasa addu'a, kuna bakin ciki da Najeriya? Idan babu zaman lafiya ba za mu iya karatun nan ba. Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya ma Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa ma jami'an soja albarka.
Amin.
Allah ya sa ma jami'an 'yan sanda albarka.
Amin.
Allah ya sa ma jami'an DSS albarka.
Amin.
Allah ya sa ma immigration ɗinmu na Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa ma custom service ɗinmu na Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa ma ainihi NDLEA drugs, Allah ya sa musu albarka.
Amin.
Allah ya sa ma civil defense ɗinmu na Najeriya albarka.
Amin.
Da VIO ɗinmu na Najeriya albarka. Da Road safety ɗinmu na Najeriya albarka. Da ma'aikatan asibiti, Allah ya musu albarka. Da doktocinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Lauyoyinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Alƙalanmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Makarantun jami'o'inmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Secondary school ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Primary school ɗinmu na Najeriya, da na gwamnati da private, Allah ya musu albarka.
Amin.
Matan aure, Allah ya muku albarka. Zawarawa, Allah ya muku albarka. ‘Yan mata, Allah ya muku albarka. Ɗaliban Islamiyya, Allah ya muku albarka. Maluma da suke karantar da Islamiyya, Allah ya muku albarka.
Amin.
Malam ma'aikatan gidan rediyo, Allah ya muku albarka.
Amin.
‘Yan jaridu, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ba mu ladan ayyuka da muka yi na alkhairi. Na kuskure, Allah ka yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.